Duk wanda kuma ba dan ɗariƙa bane, munkiri ne a wajensu. Kana ɓata wa kanka lokaci ne. Bar ganin ka ɗauki hoto da shi, bar ganin ka je wajen ɗaurin auren yarsa, bar ganin ka ci abinci tare da shi a hotel, bar ganin airport ta haɗa ku, bar ganin kun shiga jirgi tare. Na rantse da Allah, har abada ba zai taɓa yarda da kai ba. Kana ɓata wa kanka lokaci ne kawai. Malam, shi fa ɗan biɗa ɗan biɗa ne, shi fa malamin sunna malamin sunna ne malam, shi fa ahlus sunna ahlus sunna ne. Yawa, ba compromise, babu ita, babu. To shi yasa malaman mu kawai, malama, idan da ku tsaya ku yi sunna manhajiya, riko da sunna alal jadda, kawai ku yi riko da sunna malam. Amma ku daina sunna cikin munafurci. Kafar ku ɗaya tana sunna, ɗaya tana waje, tana wajen sunna. Wannan munafurci ne. Ikhwaniya, interfaith, maja, munafurci ne, munafurci ne a addini, munafurci ne a addini. Saboda haka ku daina yaudaran kanku, ku daina yaudaran kanku. Yarda tsakaninka da malami dan biɗa har abada babu ita, har abada babu ita. Shi da yake kallon ka a matsayin kafiri, baka yarda da Inyasi ba, kafiri ne kai. Baka yarda da Tijjani ba, kafiri ne kai. To ko dan Shi'a, dan Shi'a ne zaka zo ka yarda da kai? Dan Shi'a, ha ba mala, ai kana ɓata kanka lokaci ne. Dan Shi'a ne da yarda da kai? Kana ɓata kanka lokaci ne kawai. Malam, za ka tsaya kai addini, kai sunna, kawai ka tsaya kai sunna. Sunna ba ta bukatan kwalliya da wanke-wanke, ita musulunci ne. Shi yasa duk wanda yake cikin ta kawai musulmi ne na ƙwarai. Duk wanda yake wajen sunna kawai ba musulmin ƙwarai bane. Haka abin yake. Kuma muna faɗa ne wannan da babban murya. Su suke cewa suna lalibi a duhu, mu fa ba lalibi a duhu muke ba. Mu fa wannan fa shine addinin annabinmu. Na rantse maka da Allah, ban taɓa tunanin tafiyan da muke akan suna lalibi nake a duhu ba, ko da wasa. Na yi imani da wannan abun a kansa Annabi Muhammad ya rayu, a kansa Abubakar ya rayu, a kansa Usman ya rayu, a kansa Imamu Malik ya rayu, a kansa Abu Hanifa ya rayu, a kansa Imamu Ahmad ya rayu. Amma maganan wai ana lalibe a duhu, ka zauna kana munafurci, yau a ganka da wannan malamin biɗan ka je wajen ɗaurin auren yarsa ko ɗansa, yau a ganka da wancan a airport, jibi a ganka da wannan da hotonsa, wannan kuma munafurci ne a cikin sunna. Babu wanda ya ce kai ba ahlus sunna bane dan ka ɗauki hoto da wani. Waye ya ce kai ba ahlus sunna bane? Amma abin da muke faɗa shine, wani sako kake isarwa? Munafurci ne a cikin sunna wannan. Saboda a sunna akwai alwala wal bara, akwai alwala wal bara. Ahlus sunna ahlus sunna ne, ahlus sunna ahlus sunna ne, dan biɗa kuma dan biɗa ne. Shi yasa mu ana gane mu ne da sunan mu, sunan mu ahlus sunna, sunan mu ahlus sunna. Mu ba a mana take da sunan yan izala. Yan izala ƙungiya ce, asalin izala sunna ce, ƙungiya ce. Izala ba aqida bace, izala ba aqida bace. Mu ahlus sunna ne, ko ina muka je kuma mu ahlus sunna ne. Mu ba wahabiyawa bane, mu ba taimiyawa bane, yawa, mu ba jauziyawa bane, mu ba malikawa bane, mu ba shafiyawa bane. Mu sunan mu ahlus sunna. Duk malaman nan mun yarda da su, duk wanda gaskiya ta zo gaban sa ɗaukawa muke yi. Kuma dukkanin su babu wanda ba zai iya kuskure a cikin mu ba. A fahimtar mu, Imamu Malik zai iya kuskure, sai mu masa addu'a, mu bar masa maganarsa. Abu Hanifa zai iya kuskure, mu bar masa addu'a, mu bar masa fahimtarsa, sai mu masa addu'a. Imamu Ahmad bin Hanbal zai iya kuskure, sai mu bar masa mene? Fahimtarsa, sai mu masa addu'a. Ibn Taymiyya zai yi kuskure, sai mu masa addu'a, sai mu bar masa fahimtarsa. Ibn al-Jawzi zai iya kuskure, Ibn Kasir zai iya kuskure, kaf malaman nan, kaf malaman nan. Muhammad bin Abdul Wahhab zai iya kuskure, sai mu bar masa abinsa. To amma sai kaga malami ya bayyana wai na ce wai su wahabiyawa ne. Waye ce maka mu wahabiyawa ne? Mu ba wahabiyawa bane, wallahi mu ahlus sunna ne, masu bin tafarkin Annabi Muhammad. Kuma sunnan ita ba ƙungiya bane, ba mu muka sa wa san mu kan mu ba, manzon Allah ne ya kira mu bayan sa da wannan. To shi yasa wanda yake ce maka wahabiyawa, ai wanda asalin wanda suke ce masa wahabiyawan suke ce masa Muhammad bin Abdul Wahhab, ai sunansa Abdul Wahhab bane, sunan babansa ne. Asalin sunansa Muhammad ne. To su ce mana Muhammadawa mana, in ba munafurci ba. Ka gane sunan akwai lauje a cikin nadi a ciki. Asalin sunan Abdul Wahhab, babansa ne Abdul Wahhab ɗin, ba shi sunansa ba Abdul Wahhab bane. Shi Muhammad bin Abdul Wahhab wanda suke jingina mu gare suke cewa wahabiyawan, ko mu ba wahabiyawa bane. Muhammad bin Abdul Wahhab har ya mutu bai taɓa cewa kansa sunan ba wahabi ba.
Mai Usulus Salasa da Kitabu Tauhid, wanda ya zo ya jaddada addinin Musulunci, ya kori shirka, ya kori bautan gumaka, ya jaddada Musulunci akan sunna, ya kori waliyan ƙarya, ya gwada Shehu Tijjani dan 419 ne, ya gwada Shehu Inyasi da aƙidunsu munana ne, ya gwada munanan aƙidu da bautan gumaka da ake yi da sihirce-sihirce da mutane suke yi, ya watsar, ya ɗaura mutane akan addini na ƙwarai da fahimta na ƙwarai. Bai taɓa cewa kansa ba Wahabiye ba, kuma sunansa ba Abdul Wahab ba ne, sunansa Muhammad bin Abdul Wahab. Sunansa Muhammad, sunan babansa wa? Abdul Wahab. To tun da gare shi kuke jingina mu, ku ce mana Muhammadawa, munafukai ba za su faɗa ba, saboda in suka ce Muhammadawa ana nufin waye? Annabi Muhammad. Yawa, shine malam ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa. Kai, mu fa mun fa san mutanen nan. Tun mutumin da ka san shi a cikin littafin sa ka gama da shi. Yawa, shi yasa mu ba wani dodorido da wani ɗan ɗariƙa zai mana, babu shi, wallahi babu. Ba wani dodorido da wani ɗan Shi'a zai bayyana ya ce zai mana shi na munafurci. Babu wani dodorido da wani ɗan mai tatsi ne, arne mai faɗa da hadisan Annabi da zai zo ya mana shi. Shi yasa ni a fahimta ta, babu inda za ka yi ka ƙaryata hadisin Annabi ka ce wai za ka dafa ne ɗauki hoto da kai. Wallahi ƙarya kake yi. Hadisi ya zo ingantacce daga bakin Annabi, ka ce ƙarya ne, ka ce wai za ka dafa ni mu ɗauki hoto. At so what? Ɗauki hoto da ba ha, babu wannan labarin, babu ita. Ka koma gefe ka zagi Annabi, ka zagi Abubakar, ka zagi Aisha, ka lankwashe ka zagi annabin mu a lungu, kuma ka koma gefe ka ce wai ka zo wai ka dafa ni, wai mun haɗu a airport, wai mun haɗu a tasha, wai mu ɗauki hoto da kai. A ina? Ai tsakanina da kai daraja ɗaya ce, ita ce assalamu alaikum. Ita kaɗai ce zan iya yi maka ita. Amma maganan wai mu zo mu haɗu, wai mu ci abinci a teburi guda, wannan bai taso ba. In ka ga mun haɗu mun ci abinci teburi guda, to kana da wani hakki ne na daban wanda shari'a ta ɗaura mun akan ka. Shine hakkin mene? Wani abu ya haɗa mu, ko ɗan uwa na jini yana da hakki na daban akan ka. Kuma sannan ko ɗan uwa na jini ne kai, ya kasance baka kira zuwa ga da'awa ta bid'a. Idan ɗan uwa na jini ne kai kana yaɗa bid'a, to tarayya ta da kai babu inda za a yi ta yi na son da wani ahli sunna zai gani har ya gane cewa akwai alaka tsakanina da kai da da a sa masa shubuha shi, dan ba zai iya gane alaka ta jini da ke tsakanina da kai ba. Wannan fa ita ce tafiyar sunna. Idan kana so mu yi alaka na gaskiya, ka kyala wancan barnan, ka dawo kan fahimta ta ƙwarai. Wannan shine kawai. Amma maganan compromise akan akida babu ita. Kuma mun faɗa, mun sake faɗa, duk wanda ya ce bayi da akida, wallahi kafiri ne, ka san yayi ridda. Kana zuwa na magana kana ce a ni babu ruwan mu, mu babu da akida mu, to arni ne kai. In dai baka da akida, arni ne kai. Yawa, saboda haka malamai su tsaya su yi addini yadda ya dace. Wato ka san me yake bani mamaki ne, malam, da malaman ƙasar na wani lokaci su za su zo su duk wani malamin da ya buɗe baki sai ka jina cewa a'a, ai su alhamdulillahi su suna cikin ɗaliban Sheikh Jafar, suna cikin ɗaliban Albani. To amma me yasa tafarkin da Sheikh Jafar din ya bi ba kwa bi? Duk malamin da ya buɗe bakinsa zaka ga ƙoƙari yake jingina kansa da waɗannan taurari guda biyu wanda Allah ya ɗaga mana su a Najeriya. Shine wane? Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama. Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Kana magana ɗaya sai ce maka a'a, su product ɗin Albani ne. To product ɗin Albani, haka Albani ya rayu? Ka taɓa ganin Albani ya je wajen 'yan Shi'a yana alaka da su? Ka taɓa ganin Albani yana alaka da ɗan ɗariƙa? Ka taɓa ganin Albani yana addinin munafurci? Ka taɓa ganin Albani yana ƙoƙarin ya kawo kwalliya wa aƙida ya ajiye ta a gefe? Wallahi wannan ba karantarwan Albani ba ne, wallahi ba karantarwansa ba ne. In za ka gyara kawai ka gyara. Kai da kake cewa ku ɗaliban Sheikh Jafar ne, kuna gwada kanku a ko ina ne, alhamdulillahi. To irin aƙida da tafiyar Sheikh Jafar irin wanda kake yi ne? Mun ji kai ɗalibinsa ne, kana alfahari da shi, ya karantar da kai, ka kwankwada daga gare shi, kuma abun alfahari ne a wajenmu. Kuma Sheikh Jafar duk inda muka tsaya mu muna alfahari da shi. Albani duk inda muka tsaya muna alfahari da shi. Wayannan taurari biyu da Allah ya mana baiwa da su a Najeriya, na rantse da Allah har a yau muna alfahari da su a matsayin me? A matsayin duk inda muka tsaya tunaninmu insha Allahu ta'ala irin nasu ne, hangenmu insha Allahu ta'ala muna fatan ya kasance irin nasu, tafiyarmu Muna so ya kasance irin nasu ne, karantarwan muna so ya zamo irin nasu ne. Kazalika kuma yadda suka mu'amalanci yan bid'a, haka muke so mu'amalan mu ya zamo irin nasu ne na yan bid'a. Yadda suke mu'amalantar yan bid'a, babu wani maganan compromise tsakaninsu da yan bid'a. Sheikh Jafar fa yake cewa shi idan ma yayi mafarki, idan ya tashi ba zai taba bid'a ba, ba zai taba dariƙa ba, wallahi sai ya yi istighfari. Kai ka zo kana ɗaukan hoto da su, an yi magana mu ɗaliban Sheikh Jafar ne. Haka ya rayu. Kaga mutum bayi kunya, baya tsoron Allah, wai mutum ya fito yana cewa wai shi kenan da an ga hoton mutum da ɗan bid'a an kama zage-zage ana zagin sa. To manzon Allah ya je wajen kafirai. A manzon Allah da ya je wajen kafirai, ce maka aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen kafirai ne ya haɗa baki da su ko kiransu yayi? Ka faɗi cikin kafirai mutum ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka zo mu yi haɗin baki a waje ɗaya. Wallahi babu shi, babu. Kuma za ka iya mu'amala da kafiri, addininka daban addininsa daban, baka sanya shubuha ma wani ba a gefe guda, amma mu'amala da ɗan bid'a ya ɓatar da mutum akan addininsa. Yawa kafiri kowa ya san lakum dinukum waliya din. Amma malami ɗan bid'a ya ƙaryata hadisan annabi, ya zagi matar annabi, ya zagi abokan annabi, ya ɗauki salatul fati ya ce tafi salatin annabi, ya ɗauki hakkin Allah ya ba wa manzon Allah, ya ɗauki manzon Allah mai da shi Allah a wani waje, ya ɗauki Shehu Tijjani ya ce yana ganin annabi ya kazatan, ya ɗauki Shehu Inyasi ya ce darajarsa ya fi na dukkanin mutane, ya fi na duk sabon annabi. Ya ka zo ka yi mu'amala da shi ka sanya wa mutane shubuha, saboda ɓarnansa ya fi ɓarnan kafirai. Saboda kafiri dama bai shigo addinin ba, wannan na cikin addinin na bata muku. Yawa ita sharrin bid'a kenan, gurɓata addini take yi, lawwasa addini take yi, tarwatsa addini take yi, ba za ta bar ku ku yi addinin yadda annabin ya zo da shi ba, ba za ta bari ba, ba za ta bari ba. So saboda haka kar ka ɗaga, kar ka ɗauko, kar kuma ka sanya kan maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana mu'amala, ya mu'amalanci kafurai. Akwai kuffar ahli zimma, manzo Allah ya mu'amalance su. To amma wani irin mu'amala ya musu? Mu'amala ce ta kasuwa ko mu'amala ce ta mene? Ta aganmu tare saboda fahimtar mu iri ɗaya ne, ko kuma babu bambanci tsakanin fahimtar mu? Wannan ka ji tsoron Allah a kansa. Kuma ya kamata malamai su sani duk fa abin da suke ba fa iya mutanen gari za a tambaya ba. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Yadda Allah ya tambayi mutanen gari, kai ma malami fa ka san za a tsaye da kai a tambaye ka. Allah zai tambayi malamai, Allah zai tambayi annabawa, har tambayan da dai wa Annabi Isa Allah zai ce masa anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai tambaye su. Saboda haka malamai a ji tsoron Allah, a daina mu'amala da 'yan bid'a. Mun yi bayani akan mu'amala da ɗan bid'a kamawa take yi. Mu'amala da ɗan bid'a, bid'a ɗan bid'an gama gari, wannan baka da matsala, baya karantarwa. Ɗan bid'a ne amma baya karantarwa, baya batar da kowa, baya da'awa, kawai dai ɗan yawon maulidi ne. Kaga wannan shi ba kowa ba ne, kai mu'amalanka da shi. Amma malamin da ya zamo yana batar da mutane, ya batar da mutum 5,000, mutum 10,000 a Afirka, ka je ka rabe shi, a ganka tare da shi barna ne. Ganinka tare da shi barna ne, ba ƙarami ba, ba ƙaramin barna ba. Saboda kana isar da wani sako ne wa waɗanda suke mene sun fito cikin bid'an ba su karasa cikin sunnan ba, sai su ɗauka ai duk fahimtan ɗaya ne, kawai dai kawai ka zauna inda ya maka. Shine maganan, ba wani abu ba. Lokacin da aka ga malamin bid'a ya dafa ka, kuna shewa, ka baje haƙwara, kai an ɗauki hoto da kai, kana gwada wa magoya baya ne, a ai tafiyan ɗaya ne. To a daidai ranar da aka samu akwai wanda ranar ya bar bid'a, ya bar ɗariƙan Tijjaniya ɗin, sai ga ka rungumi malamin Tijjaniya, kana dariya kana shewa, sai ce a ashe fa duk abin ɗaya ne, kowa ma ya zauna akan fahimtarsa, sai ya koma gidan jiya. To wannan shine abin da muke faɗa mu.
Saboda haka idan gaskiya ta zo kawai dole ne malam mu gaya maka, dole ne kawai mu gaya maka malam. Kawai idan za a daina mu'amala da malaman bid'a, kawai a daina mu'amala da su. In za a nemi duniya, a je a nemi duniya, amma a daina wasa da addinin mutane. A daina wasa da addinin mutane, a daina wasa da addinin mutane. Wannan shine. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Hadisi na 135 ce: حدثنا الجوهري أنبأنا أبو عبيد الله المرزباني أنبأنا أبو بكر أحمد بن محمد بن عيسى المكي أنبأنا محمد بن القاسم بن خلاد قال ابن عيينة، ابن عيينة يتي: أعظم الناس منزلة، wanda yafi kowa matsayi a wajen Allah, wanda yafi kowa samun babban matsayi cikin mutane a wajen Allah madaukakin sarki, man kana baina Allah wa baina khalqihi, shine mutumin da ya kasance jakada ne tsakanin Allah da bayinsa. Kuma wayannan mutanen su ne al-anbiya'u, annabawa, wal ulama, da kuma malamai. A ga wannan hadisin shi ma irin hadisin sama ne. حدثنا عبد العزيز بن الأزجي لفظا قال أجاز لي أبو بكر محمد بن أحمد بن محمد المفيد، وحدثني علي بن عبد الله بن حسن الحمداني حدثنا محمد بن الحسن بن الصباح قال سهل يعني ابن عبد الله التستري yana cewa, at-Tustari na cewa, man arada Allah an yanzura ila man arada an yanzura ila majalis al-anbiya, duk wanda yake so ya kalli majalisin annabawa inda suke karantarwa, falyanzur ila majalis ulama, to ya kalli inda malamai suke zama suke karantarwa. Idan kana so ka kalli siffan inda annabawa suka koyar, to ka kalli yadda malamai suke koyarwa. Ina fata an gane. Yaji'ur rajulu, mutum ne zai zo, fa yaqulu, ya ce, ya fulani, ya kai wani, ish taqulu fi rajulin halafa ala imra'atihi bi kaza wa kaza? Me zaka ce akan mutumin da ya rantsi akan matansa, wallahi kaza kaza, wallahi zaman kanki kike yi? Masalan mutum ya faɗa wa matansa, wallahi zaman kanki kike yi, shin ta saku ko bata saku ba? Fa yaqulu, sai wani ya ce, tuliqat imra'atuhu, wani zai ce ya saki matarsa. Wa yaji'u akhar, wani kuma zai zo ya ce, ma za ta qulu fi rajulin halafa, mutumin me zaka ce akan mutumin da ya rantsi ala imra'atihi, akan matarsa, bi kaza wa kaza? Shi ma ya ce wallahi tana, wallahi tana zaman kanta, wallahi tana zaman kanta. Fa yaqulu, ce laysa yahnas, ya ce ai wannan ba rantsuwan shika ba ne, bi hadzal qawl, da wannan magana. Wa laysa hadha illa li nabiyyin, babu wanda zai iya cire wannan hukuncin sai dai wane? Sai annabi, aw li alimin, ko kuma malami. Fa'arafu lahum dhalik, to ku yi musu bayani akan haka. Yayin da mutum yayi rantsuwa ya ce matarsa, wallahi kina zaman kanki, wallahi kina zaman kanki, to kaga mene? Ai bai sake ta ba, dole sai an samu tasrih, sai an tambaye shi tukunna. Ka ce masa, me kake nufi da haka? Sai ce a yana nufin cewa yana mata gargaɗi ne akan ta kiyaye abubuwan da take yi, ko kuma ce a yana nufin ya mata saki ɗaya, shikenan ta saku. Ina fata an gane. To kaga kenan wannan hukuncin ta ina da ka same shi? Sai ta wajen malamai, sai ta wajen malamai. Yanzu kamar yanzu ne, bari mu ba da assignment mu ga. Mutum ne aka samu, mutum ne ya yi aure, irin aure da ake kiransa da suna aure da ake kira da suna kamar auren shubhul makruh. Mutum ne ya auri mace, bai santa ba, sai daga baya aka zo aka yi bincike aka samu ƙanwarsa ce, wasu ɗaya arama, kuma hatta aihu tana da ɗaya. Me matsayin aurensu? Me matsayin yaron? Ko za mu tura ma jahilin malamai wanda ya ce su malamai ne a garin nan? Eh, wayannan yaran yan ɗariƙa, three idiot ɗin guda uku. Mutum ne ya auri mace, ashe ƙanwansa ne. Babansa ya taba aure, suka rabu da matan, ta tafi da yarinya, shekara 20 ba sa tare. Aiki ya kai shi wani gari, kwatsam ya ga wannan yarinya, suka fara soyayya da ita, ya auro ta. Ba a tashi sanin suna da alaƙa ba sai da ta aihu ɗa ɗaya. Me matsayin auren? Me matsayin ɗan a tsakaninsu?
To mun ba da assignment. Wannan shine aikin malamai a cikin al'umma. Dole su fito da gaskiya, su fayyace shi domin su gane. Na'am, wannan kenan. Shine ce fa'arafu lahum zalik, malamai ne da su yi bayani akan wannan. Hadisi na gaba, yanzu mun ba da assignment, zuwa sati na gaba malam alimu. أخبرنا أبو الحسين محمد بن الحسن بن أحمد الأهوازي أنبأنا أبو محمد أبو أحمد الحسن بن عبد الله بن سعيد العسكري أنبأنا عبد الله بن علي بن الحسين أنبأنا أحمد بن سلت أنبأنا الفضل بن دكين قال سمعت أبا حنيفة يقول، ya ce na ji أبو حنيفة yana fada, يقول yana cewa إن لم يكن أولياء الله في الدنيا والآخرة الفقهاء والعلماء فليس لله ولي. Yace idan dai ya kasance a duniya da lahira, inda Allah Maɗaukakin sarki zai riki wasu, in akwai waliyai a duniya, a nan sama, a nan ƙasa da sama, a ce akwai wasu waliyai da Allah ya riƙa, ya ce to da Allah Maɗaukakin sarki zai riƙa ne alfuqaha, mutanen da suka fahimci addini suke ilmantar da mutane, wal ulama, da malamai. Idan dai ba su ba, to falaisa lillahi waliyun, to Allah Maɗaukakin sarki bayi da wani da ya riƙa matsayin waliyi wanda suka fahimci addini. Kaga kenan ashe waliyi fahimtar da mutane addini yake yi. Waliyi ba fa wannan ne yake yi ba. Kaga waliyattaka irin na Shehu Tijjani 419 ne. Waliyattaka irin na Shehu Inyasi 419 ne. Waliyattaka na makaryata irin su Aliyu Harazimi 419 ne, 419 ne. Wannan kenan. Saboda haka Allah yana inda zai riki waliyai a ƙasa banda annabawa, su wane ne? Masu fahimtan addini ne da malamai, ji Abu Hanifa. In babu su kuma, to babu wani. Hadisi na gaba: haddasana Abul Qasim Ridwan ibn Muhammad bin Hasan ad-Dainawari قال سميت أبا بكر أحمد بن عبد الرحمن بن الحافظ بن حمدان يقول سميت أبا بكر محمد بن عبد الله بن عبد العزيز الرازي يقول سميت أبا بكر الحسن بن علي بن دانيار يقول سميت الربيع بن سليمان يقول سميت الشافعي يقول، ya ce na ji Imam Shafi'i yana cewa in lam yakun al-fuqaha'u awliya, in dai wanda suka fahimci addini ba su ne waliyai ba, fil akhirah, a lahira, fama lillahi waliyun. To kenan ashe Allah madaukakin sarki bai riki kowa a matsayin waliyi ba. Kenan yana cikin hanya na farko da ake gane waliyin Allah shine wani mutum ya kasance ya fahimci addini. Ya zamo mutum ya fahimci me? Ya fahimci addini. Ba zai zo yana 419 ya ce wa shi waliyi ba ne. Ba zai zo na cutan mutane ya ce shi waliyi ba ne ba. A waliyin Allah yana damuwarsa shine mutane su fahimci addinin Allah. Wannan shine. Amma waliyin 419 fa, damuwarsa mutane su masa hidima. Allah ya samu gani. Hadisi na 139 ya ce akhbarani Abul Qasim al-Azhari anba'ana al-Hasan bin Ahmad as-Sufi anba'ana an-Naisaburi wa huwa Abdullah ibn Muhammad bin Zayyad qala sami'tu al-Mazini wa anba'ana Abu Talib Yahya ibn Ali at-Tabibi ad-Daskari lafzan bi Halwan anba'ana Abu Aruba Muhammad bin Ja'far an-Nasibi بجرجان أنبأنا عبد الله بن أبي سفيان بالموصل كنا قال سميت المازني يقول سميت الشافعي يقول، ya ce na ji Shafi'i yana cewa man ta'allama alqur'ana, duk mutumin da ya karanci alqur'ani ko ya haddace alqur'ani ko ya fahimci alqur'ani, azumat qimatuhu, to kimansa zai tashi, darajansa zai miƙe. In kana so ka samu kima, to ka daure ka haddace alqur'ani mai girma. Wa man nazara fil fiqhi, dukkanin mutumin da ya karanci fiqhu ya fahimci addini, nabula miqdaruhu, to abin da ya shafi matsayinsa a cikin al'umma zai zamo matsayi ne mai kyau. Mutane za su dinga zuwa suna tambayan ka addini. Shi yasa idan ka haddace alqur'ani, to ka daure kuma ka mene? Ka fahimci addini. An gane? Wa man ta'allama al-lugha, duk wanda ya fahimci yaren Larabci, ya fahimta da kyau. Daskari ya ce wa man nazara fil lugha, duk wanda ya zama yana da ilimi akan lugha, yaren Larabci, raqqa tab'uhu, to zai zama wato ainihin ɗabi'unsa zai zamo da sassauci fiye da na kowa.
Wa man nazara fil hisab, duk wanda ya zama yana da ilimi na mathematics, yana da ilimi na lissafi. Wa qala la zai ce man ta'allama al-hisab, duk wanda ya san lissafi da sanin ilimin taurari, geography da astronomers da sauransu, tajazzala ra'ayuhu, to da ka ga ra'ayinsa, tunaninsa da ra'ayinsa kan ilimi na da faɗi. Idan mutum mathematics abin nan ya karanci mathematics, za ka ga yana da tunani sosai. Da dan bai hankali ba ne, lissafi zai iya mene, zai iya gurɓata kwakwalwansa kuma. Shi yasa ya ce wasu daga cikin su ba su da hankali ko. Wa man kataba al-hadis, ya ce duk wanda ya nemi ilimin hadisi, qawiyat hujjatuhu, hujjansa za ta zama tana da ƙarfi. Duk abin da zai faɗa zai ce maka manzon Allah ya ce. Wa man lam yasun nafsahu, duk wanda bai tsara kansa ba, lam yanfa'ahu ilmuhu, iliminsa ba zai amfane shi ba. Matukar baka kame kanka ba, ka zamo baka roƙo ba, ka zamo baka raraka, ka zamo baka kwaran ba, to iliminka bai amfanar da kai ba. Wannan nasiha ne zuwa ga ɗaliban ilimi a daidai wannan lokacin. Allah ya datar da mu. To saboda haka lalle malam ya kawo bayanai masu yawa a nan wajen wanda suke nuni akan cewa ya kamata mu tsaya mu nemi ilimi yadda ya dace, kuma mu tsaya kan abin da ya kamata. Daga bari mu karanta mu gama da wannan shafin. Yace an ba'ana al-Hasan bin Abi Bakr wa Abdul Malik bin Muhammad al-Wa'iz qala Abu Sahal Ahmad bin Muhammad bin Abdullah bin Zayyad al-Qattan wa an ba'ana Muhammad bin Umar an-Narsi an ba'ana Muhammad bin Abdullah al-Shafi'i qala, suke cewa haddasana Abdullah bin Rawaha haddasana Abdullah. A ba shi ba ne, kamar na tsallake wannan. Yana cewa an ba'ana Abul Qasim Abdurrahman bin Muhammad bin Sarraj qassana Isma'il bin Nujayd as-Sulami, ya ce an ba'ana Qutayba haddathana Malik qala balagani anna Isa ibn Maryam, lalle Isa ibn Maryam kala ya ce sayati qaumun, ya ce wasu mutane da su zo, fuqaha'un, masu fahimtan addini, ulama'un, kuma malamai, ka annahum min al-fiqhi anbiya'un, kai ka ce yadda suka fahimci addini idan suna ma bayani, kai ka ce annabawa ne Allah madaukakin sarki ya turo. To kaga fahimtan addini da shi ake mene, ake karanta da addini. Idan mutum bai fahimci addini ba, dan bid'a ne shi, dan ɗariƙan Tijjaniya ne shi, dan naƙashi bandiya ne shi, dan Ƙadiriya ne shi, dan shi'a ne shi, dan mai tatsina ne shi, ta yana ne karanta da kai addini? Kai dai baka yi saka kalli dan mai tatsina ka ce jakadan annabi ba ne. Ka kalli dan Tijjaniya yana bautan Inyasi ka ce masa jakadan annabi, kaga zama zai yiwu ba. Su waye jakadun annabawa? Malaman sunna su ne. A wajen su ake jin qala Allahu qala Rasulullah. Wannan shine. Hadisi na gaba yake cewa zada Shafi'i, Imam Shafi'i ya kara cewa ma nahnu laula kalimatul fuqaha. Yace Ibn Abi Idris al-Khawlani ya ce kana Abu Darda, Abu Darda yana cewa, ya kula cewa ma nahnu laula kalimatul fuqaha, ya ce mu me matsayin mu addini in ba dun fagen da manzon Allah ya bar mana muna yin magana ba domin mu waye da kan al'umma akan addini ba. Yace da mu ba komai ba ne. To amma manzon Allah sai ya faɗi hadisin, sai ya ba da dama wa malaman fiqh su faɗi fahimtar su. To shine yasa aka samu fiqh. Dan fiqh shine ka karanta abu a cikin hadisan manzo Allah sai kai bayani akai, shine fiqh, ba wani abu ba. An fahimta? Ba ya kirkiran abu ne ake yi ba. Cikin abin da aka fahimta daga hadisan manzon Allah ne sai kai bayani, wanda manzon Allah bai faɗa ba sai kai bayani akai, shine fiqh. 142 ya ce haddasana Muhammad bin Ahmad bin Zarq bin Rizq أنبأنا عثمان بن أحمد الدقاق أنبأنا حنبل بن إسحاق قال حدثني أبو عبد الله حدثنا محمد بن فضيل عن السماك عن إبراهيم عن علقمة أنه قال لأصحابه، علقمة يا فداوى mutanansa ya ce imshu bina, ya ce mu tafi mu je tare da ku, nazdadu imanan, sai mu ƙara imani, yani tafaqquhan, mu ƙara fahimtar addini. Da kaga duk malaman suna magana ne akan mene? Fahimtan addini, fahimtan addini dai, fahimtan addini dai. To shi yasa dan bid'a idan kaga ya bid'ancinsa ya gabata tafiya, sai ya fara kirkira mene? Sai ya ce wai baka fahimtar lugha, baka iya larabci ba, kana batan larabci, kana wane ne wane ne. Kuma ƙarya ne, shi ma ba iya larabcin yayi ba. Ai ko a kwanakin nan malam Na ga wani tubani beran faira, jaki baka jin bugu kenan, wai fito yana cewa wani malami wai bai iya larabci ba, yana batan larabci. Kai ka iya ne? To ko da ubansa ya wanke masa albustanu jamilun na cikin Nahawul Wadi ya bashi ya sha, a daƙiƙi ya ƙare ruwan tawada, wai babansa wai nahawu ya dinga rubuta masa yana sha, haka ya faɗa. Maimakon aje a rubuta masa ayan Qur'ani, sanuqri'uka falatansa, rabbi zidni ilman, maganin mantuwa, sai ubansa ya je ta rubuta masa albustanu jamilu, gona yayi kyau, na cikin littafin larabci, shamma Aliyu wardatan, Aliyu ya shinshini turare, aka ta rubuta masa. Wallahi da shi da uban duk daƙiƙai ne. To ba daƙiƙi ba, me za a rubuta maka a jikin me? A jikin shamma Aliyu wardatan ka sha. Shamma Aliyu wardatan, Aliyu ya shinshini turare. Shi yasa in dai da ka saurare shi, banda jakanci da jahilci ba abin da zai maka, saboda ba a rubuta masa ayin Qur'ani ya sha ba. Mu iyayenmu a da abin da muka samu shine ayan Qur'ani suke rubutawa, sai su rubuta maka rabbi zidni ilman nafi'an, su ce ka sha, me yiwa Allah madaukakin sarki ya buɗe kwakwalwanka da fahimtar addini. Yawa, sai su rubuta maka sanuqri'uka falatansa, sai su rubuta maka la haula wala quwwata illa billah, sai su ce ka sha, sai su sa ka dinga yi, ka dinga Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, sai ka dinga rubutawa, a ce ka rubuta shi a allo, ka wanke ka sha. To shi da nashi uban da ya tashi rubuta masa, sai je ebo tarkace ya rubuta masa akan allo: shamma Aliyu wardatan, albustanu jamilun, qatafa Muhammadu zaharata, Muhammadu ya yamene ya tsinki fure, yuksirun nakhil fi Misra. Duk misalai. Aljumlatul mufida qad tatarakkabu min kalimatayn wa qad tatarakkabu min akthar, wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha, aka ta rubuta masa yana sha. Wallahi ubanka ya cuce ka, dan bai bari ka fahimci addini ba. Maimakon ya rubuta maka ayoyin Qur'ani, Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani a cikin sa akwai warakar zuciya. Qur'ani, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Qur'ani ake rubuta wa mutum, ba yaran larabci ba. Amma da yake dama faqidu shay la yuti. Yawa, uban da ɗan duka ba masu bayarwa ba ne. Biɗa ta riga ta gama shanye su, an kwankwaɗi biɗa an sha, sai aka je aka ɗauko Nahawul Wadi ana ta rubutawa za a sha. To kai da ka sha rubutun Nahawul Wadi, ta ina za ka fahimci addini? Shine za ka zo ka yi gyara ma wani? Ai dan ka sha rubutun larabci ba shi ke gwada ka fahimci larabci ba, malam. Shi larabci na wanda ya zauna yi karatu ne, wanda ya zauna yi karatu ne. Yawa, so saboda haka abin da muke kiran ka kai shine ka iya wa kanka. Kai ma baka fahimci larabcin ba tukunna, ka zauna tukunna a karantar da kai, ka zauna a karantar da kai. Baka isa ka daki ƙirji a jihar Bauchi ka ce mana ka san larabci ba. Wala ƙarya kake yi. Ka je inda zaka je kai ƙaryanka, ka je kai, amma ƙarya kake yi. A BUK ɗin da ka kare da ƙyar ɗin da pass, beran faida da pass fa ka fita da ƙyar da haka, shine da ka zo kana mana ƙaryan ka san larabci. A ina ka san larabcin ka fita da pass a BUK? Sai da ka kare da kwari over ka koma ka yi gyara da pass da ƙyar da haka, shine da ka zo kana mana ƙaryan ka san larabci. Ka san larabcin ta ina ka kasa tsallakewa? Ka ɗauko transcript ɗinka mana gani, ka ɗauko ka gwada wa duniya mu ga ana hau me ka samu a BUK, a lugawiyat me ka samu. Makaryacin banza, tantirin tsinanne malam. Sai ku zauna baku da aiki sai cin mutuncin malaman sunna. Ana fara magana ku ce ba su san larabci. Kai ka san larabcin ne? Ba abin da ka sani a larabcin banda ƙarya. In ce tunda muka bi ka muka tarfa ka da balaga kake koyarwa, ka daina. Tunda muka fara shiga social media, da na koyar da balaga a social media, tunda muka bi shi aka masa gyara ɗaya a balaga, ya cire balaga ya daina koyarwa. To in ka sani, me yasa baka da karantar da balagan ba? Ka dawo ka ci gaba da karantar da shi a social media mana. Saboda kun raina malaman sunna, kun ga suna muku shiru, ba sa tanka muku ne. To ka san me bakin ka zai dinga faɗa maka. Malaman sunna ba sa'o'in ka ba ne ba. Ka je ka nemi yan iskan gari irin ka, ka ci gaba da iskancin ka. Yawa, Saboda ku ba malanta ba ne, ku ba malamai ba ne, ku yan iska ne kawai, yan neman kuɗi ne. To ku je ku nemi yan iska daidai da ku, ku ci gaba da iskancin ku, amma ku bar malamai su karantar da addini. Yawa, to da nan suke fakewa. Wa qala Hanbal, yana cewa haddathana Muhammad bin Asbahan, haddathana Muhammad bin Fudail an abihi an Sammak an Ibrahim an Alqama annahu kana yaqulu li ashabihi, yana faɗa wa ma'abota su, imshu bina, yakan ce musu ku zo mu je, nazdadu imanan, sai mu ƙara imani, ai yatafaqahun, suna nufin cewa sai mu fahimci addini. So fahimtar addini shine daidai. Idan mutum ya fahimci addini ya gama komi. Shi yasa manzo Allah bai ce man yuridillahu bihi khairan yu'allimuhu nahwu ba, sai ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya nufe shi da addini sai ya fahimtar da shi addini. In ka fahimci addini, falillahi alhamdu wal man, falillahi alhamdu wal man. Yana da kyau ne an-nahwu fil ilmi kal milhi ne fi ta'am. Shi nahwu a cikin ilimi kaman gishiri ne a cikin miya. Idan da gishiri ko ba magi, idan ba magi ko ba gishiri, da ka fasa cin tuwon kana jin yunwa? Amma idan aka samu magi da gishiri fa, ya fi me? Ya fi ɗanɗano, amma ya hana abin ya zama tuwo ne, ya hana miyan ya koma miya. To haka ne, da haka dan mutum malamin sunna na karantar da sunna bai san yana kuskure akan wasu wajeje a nahawu ba, abu mamaki ba ne wannan. A'a, fahimtan addinin, ya fahimci addinin daidai, sai ya ƙara wa kansa zaƙi, sai ya ƙara wa kansa ɗanɗano da nahawu. Falillahi alhamdu, haka ake buƙata. Amma rashin ɗanɗanon nahawunsa, rashin ɗanɗanon abin nan ɗinsa baya sa ka soke shi. Ballantana kai ma kana magana ne akan abin da baka san shi ba, baka san ta inda abin ya faɗo ba. Kai ma jahili ne, jahilun ne ala ra'sihi mu'ammama ya sabuhul jahilu ma lam ya'lama. To ka gane cewa malaman sunna suna ƙyale ka ne saboda iza nataka safihu fala tujibhu fala khairu min ijabatihi sukutu. Shine. Amma beran faira ba nahawu ka sani ba, baka san nahawu ba, balagan da kake koyarwa na ƙarya akai akai ka sa littafi kaki munafiki yayi sa littafin balaga yaki, sai dai je dan cizgo ya dan rubuta dan abu a fefa, sai ya zo ya kunna social media, su ne malaman balaga, zai karanta da balaga. Ka san balagan a balagan ka faɗi aka maka rugu-rugu a biyu ke a balagan da ƙyar kasha. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka ku sani ba a ƙarya kusa da gida. Yawa, mu mun san ku ne, ba a ƙarya kusa da gida. Da ku yi ƙarya wa mutanen Kano, mu ba za ku wani ƙarya a garin nan ba. Ba wani ƙaryan ilimi da zaka mana, wallahi mun san ka farin sani. Ba a ƙarya kusa da gida. Shi yasa biyan fada ina baka shawari ka dinga kama bakinka, ka dinga kama bakinka, zai fi ma sauƙi. Malaman sunna ba sa'o'inka ba ne ba. Ka je ka yi iskancin ka, ka nemi kuɗinka kawai. Shine. In da ku yi nemi kuɗin ku, ba ruwan kowa da ku, ku je ku nemi kuɗin ku a gefe. Amma ka ce za ka taɓa sunna muna raye iya rayuwar mu, to wannan sai inda mai ya kare. Shine. Wannan ko mu ko kai ne. Shine kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ba wani wanda za mu iya ɗaga masa kafa yayin da yake so ya wargaza sunna, ya taɓa sunna, wallahi bai isa ba. Yawa. To saboda haka ka ja bakinka ka yi shiru. Malaman sunna ba sa'o'inka ba ne. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, in muka zo za mu tashi kan hadisi na 144. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad. Okay, akwai mai tambaya?
Eh malam.
Na'am.
Mutum ne wanda ka taimake sa, ka ba shi irin abin sana'a na neman kuɗi.
Na'am. Na neman kuɗi, na'am.
A tsakaninka da shi akwai tarayya na abota, kai sai ka taimake shi, abin haya kake bayarwa sai ka ba shi kyauta.
Na'am.
Akan ya je ya dawo da shi.
Na'am.
Da ya je sai ya siyar. Da ya siyar da abin kuma sai ya zo ya daina ma magana.
Na'am.
Kai in ka masa magana ya share ka, ya halatta kai ka ci gaba da masa magana ko kuma za ka share sa ne?
Eh, to kaga wannan akwai hakki guda biyu. Abu na farko shine aron abinka ya karɓa. Da ya karɓi abinka kuma ya je ya sayar, kaga ya ci amana kenan. In baka yadda ba kana iya karansa, ba aboki ba ko dan uwa ne. Ka yi karansa a karɓa maka hakkinka. Hakkinka ne akan ka ka karɓi abinka. Ko ka bi shi ta lalama ka masa bayani akan ya baka kayanka, ko kuma kai karansa ya baka abinka. Rashin yi maka wannan hukuncinsa kenan. Amma rashin yi maka sallama da baya yi, wannan ba za ka bi nashi ba. Saboda manzon sallama ya faɗa akan cewa la yahillu limri'in muslimin an yahjura akahu fawqa salasin, baya halatta ga mutum musulmi ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3.
So saboda haka idan ya ganka yana kau da kai, kai da ka masa sallama. In ya amsa ruwansa, in bai amsa ba ruwansa, mala'iku za su amsa kuma a tsine masa albarka. To saboda haka kaga kenan mutum ne wanda yake bayi da ɗabi'a, ya zama mai mummunan ɗabi'a wanda manzo Allah ya hana mu'amala da irin su, ya zama tsakaninka kai da shi kawai sallama. Shine saboda ya zama mutumin banza, an same shi da alkhiyana, cin amana, kuma a gefe guda ya daina maka sallama, kai ya maka laifi kuma ya daina maka sallama. To kaga sai ka ɗauki matakin da ya dace. Abu na farko shine matakin ɗaukan dawo maka da abunka, ko ta lalama ko ta hukuma, sai ya dawo da kayanka. Idan kuma ka yi haƙuri ka yafe shi kenan. To amma sallama, idan ka gan shi da ka masa sallama, ko kuma ka same shi ka zauna da shi, wane, ban san me kake nufi ba, yawa ka zo ka karɓi abuna, ka je ka sayar, na samu labarin ka sayar, baka dawo min da kayana ba, kuma sannan a gefe guda kuma ka zo kana ke yi min magana. Ni kayan ba komi ba ne ba, amma a mutunci da amanan da ke tsakanin da kai ya wuce wannan matakin. So saboda haka ko ka dawo min da kayana, ko kuma dan ɗauki mataki, ko kuma mu koma muna mu'amala normal, shikenan. Yawa, to wannan shine. Amma baya halatta zaman gaba tsakanin mutum musulmi da dan uwansa musulmi, ba shi halatta. Saboda in ba ku yi sallama ba, manzo Allah ya faɗa: yurfa'u amalul ibadi yawmul lisnaini wa yawmul khamis illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana. Ana daga ayyukan bayi ne a ranar Litinin da ranar Alhamis, sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da dan uwansa da abokinsa akwai gaba. Idan aka ɗauki aikin ku kamar yau Alhamis an kai wajen Allah, to Allah zai ce sallan da kuka yi da azumi da kuka yi aji, sai dan da kuka shirya da kai da abokinka. To kaga idan shi jahili ne bai sani ba, kai ka sani ai. Shi bai san ba a karɓan sallansa ba tunda ba kwa magana. Kaga kai dole ka masa magana, ka masa sallama. In ya karɓa ruwansa, in bai karɓa ba shikenan, amma dai kai da kai wannan sallaman wajibi ne akan ka. Haka duk sabanin da ya faru tsakaninka kai da wani aboki ne, dan uwa ne, makwabci ne na shago, a wajen aiki ne, ma'aikata ta hada ku, a dan uwanka ne, to dole ne fa ka masa sallama. Manzo Allah ce: ya ayyuhan nas afshu salam wa silul arham. Sannan ya ce wato ainihin li yusallima as-sagir ala al-kabir war rakib ala al-mashi. Ya magana kan haqqul muslimi ala al-muslimi khamsun, a cikin sa akwai mene? Iza sallama alayka faradditu, idan ya maka sallama ka mayar masa, ko farudda alaihi, ka mayar mishi. To dole ne mutum kai masa sallama. Idan zaman ku akwai cutarwa, ya zamana kana ganin ba wani fa'ida, duk zaman da kake yi da shi cutar da kai yake, shikenan sai ka ɗauki matsaya. Ba dole ne sai ka zauna da shi ba, amma kuma sallama wajibi ne a gare ka tsakanin kai da shi. So saboda haka zaman gaba ba shi da amfani, wajibi ne idan shi bai sani ba, kai ka sani, dole ka yi amfani da iliminka. Amma hakkinka kuma wannan ya rage naka ne, ko ka yi haƙuri ka yafe masa a matsayin shi na abokinka, ko koma kuna mu'amala, ko kuma ka karɓi hakkinka idan ba za ka yi haƙuri ba. Wannan musulunci ya baka dama. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, arama.
Wannan mutum ne yake misali da daddare haka.
Mutum ne da daddare, na'am.
Yana karatu.
Yana karatu.
To kawai sai ya shige da bacci yana karatu.
Na'am.
Kuma da Ƙur'ani a hannunsa.
Na'am.
Tashinsa kuma a masallaci yake.
Na'am.
Sai tashi kawai sai ya ga ruwa ya fita masa.
Na'am.
To kuma lokacin sallah kuma ba damar da zai je ya kawo ruwa a gida.
Na'am.
Har ya abun nan, ya zai yi?
Na'am. Idan mutum ya samu kansa cikin janaba wanda babu ruwa, ko kuma babu bayi, ko kuma bashi da lafiya da ana sanyi ba zai iya yi ba, hukuncin sa shari'a musulunci shine zai yi taimama ne yi sallah zuwa lokacin da zai samu ruwa, sai ya zo yi ibada. Kuma siffan taimama da manzo Allah ya siffanta shine ya siffanta wa Ammar lokacin da suka yi tafiya tare da Umar, ya ce da ka bugi ƙasa ne haka, idan ka bugi ƙasa ka daga hannunka sai ka hure, idan ka hure sai ka shafa hannunka daga nan zuwa gwiwan, zuwa idon hannu kawai, a gane? Idan ka shafa sai ka shafa fuskanka, shikenan sai mutum ya yi sallah. To kuma kamar yadda malami Ahlari ya faɗa, ya ce ya juzu lin nafilati ma ya juzu lil faridati ma ya juzu lin nafila, ko kuma ya juzu lin nafilati ma yutayammamu lin nafilati ya juzu lahu ma yutayammamu lil farida. Duk abin da ake yin nafil, ake yin farilla da shi, to ya halatta kai mene? Kai nafila da shi a cikin taimama. Duk abin da ake yin taimama da shi, to ana iya yin ayi farilla, to shi ma kan yi nafila da shi. So hukuncin taimama yana hawa dukkanin wani ibada wanda mutum zai, amma idan ka rasa ruwan ko kuma baka da lafiyar da aka yi amfani da ruwa.
An ga sallar za sake wani
A'a, idan mutum ya yi taimama ya yi sallah, daga baya sai ya samu ruwa, to ba za a ce ya alola ya sake ba, shikenan sai dai kawai ka yi ibadanka, ka yi alola, ka yi wanka irin na janaba wanda zai tabbatar maka da ka zamo kana cikin tsarki, shikenan. Amma ba za a ce ka dawo ka sake sallan ba, ba a sake ta, shikenan.
Saboda ita taimama tana ɗaukan hukunci na ibada, na wanka da sauransu da alola.
Mutum a lokacin ba taimama bai yin alwala ya yi.
In alola bai cika masa abin nan ɗinsa ba, kamar yadda aka tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin a cikin Fiqhul Ibadat, an tambaye shi akan hukuncin mutumin da ya alola ba taimaman yayi ba, ya ce baya ɗaukan hukuncin taimama, sai dai kai taimama. Wannan shine abin da yafi zama daidai, fata wanda Lajnatu Da'ima suka bayar kenan. So mutum zai ɗauki hukunci ne na me? Na taimama, ba wai alola za ka yi ba. Saboda haka in mutum ya samu kansa cikin janaba, zai iya yin ruwa, yana da na alola amma bai da ruwan wanka, ko kuma zai iya yin alola amma ba zai iya yin wanka ba saboda ba shi da lafiya, ko dai yana fama da asma ko pneumonia, ko kuma yana fama da ciwon zuciya mai zafi, wanda idan ya wanka da ruwan sanyi a wannan lokacin akwai matsala. To abin da ya kamata shine, ko da ya yi alola saboda ya tashi, to amma wannan alolan ba za ta ba shi daman yayi mai ba, yayi sallah da ita ba. Suka ce sai yi taimama. Hukuncin taimama da ta halatta masa mene? Yin sallah. Idan ya manta kuma, wannan abu ne wanda rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Wannan shine, ka gane ai. Wannan kenan, wannan shine hukuncin a shari'ar musulunci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, ina ga shikenan ko? To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.